Sunana Muhammad Sani Musa Ayagi. Mahaifina shine Malam Musa ɗan Gwani Zakariya, ɗan Gwani Idris, ɗan Gwani Abdulmu'min. An haife ni a cikin birnin Kano, cikin unguwar Ayagi, a shekara 1976, 1976 kenan. Alhamdulillahi, tun muna yara mahaifinmu yana son karatun Alkur'ani ƙwarai da gaske, saboda wato abin da ya tashi ya gani ana yi a gidansu kenan. To don haka ya yi mana ƙoƙari ƙwarai da gaske tun muna yara ya samu a makarantar allo ta nan Ayagi, makarantar Malam Yahaya kenan. Cikin ikon Allah, da farkon rayuwarmu muka samu muka sauke Alkur'ani mai girma a wannan makaranta. Bayan mun kammala saukar karatun Alkur'ani, da ƙoƙarin mahaifiyarmu, Allah ya ji kanta da rahama, duka Allah ya ji kansu, aka samu a cikin makarantar boko Islamiyya. Na yi makarantar Muhammadu Rabiu Islamiyya da ke Goron Dutse a firamare kenan. Na gama ta wato 1987. Sannan daga bisani na je Ƙofar Ruwa, wato Ƙofar Ruwa Junior Secondary School. A nan na gama 1990. Sannan daga nan na tafi SAS School for Arabic Studies. To yanayin karatu na yi shi yanayi karatuttuka guda uku ko huɗu. Akwai karatu na farko na Ƙur'ani, shi muka fara buɗe ido da shi. Sannan karatun soro, wanda shi karatun soro na yi ne a wajen malamai guda biyu. Akwai, Allah ya jiƙan marigayi, Malam Sharu Ayagi, Malam Sharu Abdulaziz. Na yi karatun soro mai zurfi, littattafan fiƙihu da littattafan luga duk a wajensa na karanta. Sannan Malam Kabiru Sani Salihu Ayagi, wanda shi a wajensa muka yi karatu shi ma mai zurfi na soro, tun daga kan abin da ya shafi tajwidi da nahawu da su Bulugul Maram, su Riyadus Salihin, da a wajensa muka sauke shi. Mahaifiyarmu ita ce ta kai mu wajensa bayan ya dawo karatu daga Madina. To muka samu muka yi karatu mai yawa a wajensa. To wannan abin da ya shafi karatun soro kenan. Sai karatun nizamiya a ilimin boko na zamani, shine muka na fara shi, kamar yadda na faɗa, na yi Muhammadu Rabi Islamiyya, sannan da Junior Secondary School a Ƙofar Ruwa. Sannan bayan Ƙofar Ruwa na gama ta 1990, sai na tafi School for Arabic Studies, SAS, wanda mun fara ta 1990 zuwa ƙarshen 1992. To alhamdulillahi, bayan mun kammala SAS, na fara koyarwa a makarantar da na yi primary, wato Sheikh Muhammadu Rabi Islamiyya. To daga bisani kuma na ci gaba da karatu, na fara diploma a legal ta Kano. Sannan na yi, bayan daga nan na sami wata diploma ɗin, sai na bar nan na tafi Bayero University saboda kwaɗayin a samu turanci. To daga nan ban kammala shi kuma Bayero ba diploma ɗin, sai na samu admission a Madina, shine makarantar Aljami'atul Islamiyya bil Madinatul Munawwara. To alhamdulillah, na kammala digiri na na farko a birnin Madina. Sannan daga bisani na tafi Sudan domin yin masters da PhD. To alhamdulillah, na kammala masters biyu a cikin ƙasar Sudan, a cikin garin Khartoum. Masters abin da ya shafi ilimin tafsiri da kuma abin da masters akan koyar da Larabci. To alhamdulillah, na kammala wannan. Sannan na yi PhD a Jami'atu Afrikiyar Alamiya, wato babbar jami'a ta ƙasa ta Afirka wacce take cikin garin Khartoum. Da a nan na yi masters da PhD a cikin abin da ya shafi ilimin tafsiri. Gaskiya abubuwan farin ciki da suka same ni a rayuwata suna da yawa ƙwarai da gaske. A farin ciki na farko, lokacin da na haddace Qur'ani. Abu na biyu, lokacin da aka ɗauke ni aiki a jami'a, wannan jami'a ta Bayero, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Bayan an ɗauke ni aiki ba da daɗewa ba, sai ne wani mafarki cewa gani na zama limamin Madina.
Ina ta karatu a cikin masallacin Madina. Wannan mafarkin da na yi, ko sati ba a yi ba, sai aka zo aka ce an naɗa ni limami cikin babban masallaci na Jami'ar Bayero. To wannan abu na ji daɗinsa ƙwarai da gaske, sai na fassara wannan mafarkin da na yi akan wannan limanci. To akwai ƙalubale da yawa sosai, musamman wato mutum mai son karatu, kuma wani zubin yadda kake rayuwa da al'umma, wasu ba son karatun suke ba. Musamman mu inda muka taso, galibi kasuwanci ya fi yawa. To duk lokacin da kake yunkuri wajen yin karatu, galibi ba ka samu masu ƙarfafa maka gwiwa. Kullum sai a ce, me za a ci da karatu? Ai ba wani abu ake samu ba, gwanda ka zo cikin kasuwa. To wannan abin gaskiya tarnaƙi ne ƙwarai da gaske. Wannan ƙalubale ne mun fuskance shi, to amma alhamdulillahi Allah ya mana maganinsa. To babban buri na a rayuwa yanzu, na samu Allah ya mun baiwa da yawa, na gode masa. To amma babban buri na yanzu, na ga na kafa makaranta ta Alƙur'ani wacce ake koyar da mutane karatun Alƙur'ani mai girma, musamman da riwayatu Warshi. Yara su taso wannan wato gadon da muka samu iyaye da kakanni na karatun Alƙur'ani, yara su taso a gina su akan sun iya karatun Alƙur'ani, kuma suna da tarbiyya, sannan suna da ilimin boko. Duk so nake in Allah ya taimake ni a cikin wannan makarantar a yi waɗannan al'amura. To, kira zan yi matasa musamman a yanzu, gaskiya ƙalubale na rayuwa yanzu yana da yawa ƙwarai da gaske. Wato matsaloli sun yi yawa, to amma ina kira ga matasa su jajirce wajen neman ilimi, a daina kasala, domin ilimin nan da kake gani haske ne ƙwarai da gaske. Kai ko neman kuɗi za ka yi, idan da ilimi ya fi yiwuwa. Ko aiki za ka yi, idan da ilimi ya fi yiwuwa. Ba abin da za ka yi sai da ilimi. To don haka ina kiran matasa masu tasowa su ƙyale wato bin duniya da sauransu, su ba da mai da hankali wajen neman ilimi, musamman ilimin addini. Shi yana gyara mutum. Ko da kana da ilimin boko, to ka samu kai ilimin addini, za ka zama kana da haske guda biyu. Da yawa yanzu karance-karance na, da yawa daga cikin abubuwan da nake karantawa, na fi amfani da kwamfuta da waya. Downloading da nake na littattafai, kullum sai na yi downloading na littafi na karanta, kuma da yawa daga cikinsu a wayata. To don haka ina kira ga matasa su mai da wannan hanyoyin sadarwa wajen bunƙasa iliminsu da haɓaka wato tunaninsu. Idan suka yi haka, to za su samu albarkar rayuwa. Masha Allah, ai mun yi wasanni da yawa. Tun wasan irin su sarki ya da dawa tsawa tun muna yara, da irin su ɓago, irin su langa, duka mun yi muna yara. To sannan kuma ƙwallon kafa, har na sami midfield ne da a lokacin da muke club ɗinmu na yara. To abin ina samun tarnaƙi duk sanda na je ƙwallo, na dawo gida sai mahaifiyata ta zane ni saboda ba ta son ƙwallon kafa. Daga ƙarshe na haƙura dai gabaki ɗaya da yin. To ni dai gaskiya da abincinmu na gargajiya ina son sa, kamar irin su gurasa, alkubus, irin su ɗan wake, waɗannan abubuwa ina son su a cikin yau da gobe, a dinga nau'anta su. Alhamdulillahi, ina da iyali biyu, mata na guda biyu yanzu, sannan ina da 'ya'ya guda takwas.